Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin A Dalili Na, wanda Rabi'atu Nasida Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Salma ke ba mu labarin cewa Hajiya da Asama'u da Abana suna zaune a falo suna kallon talabijin. Na shiga da gudu ina haki na fada jikin Abba. Hajiya ta ce tana kallo na, "Wai ke sai yaushe zaki girma?" Bai ce, "Me ta yi?" Ta ce, "Dubi abin da take fa, ko kunya ba ta ji." Ta ja tsaki. "Ina Maryam ɗin?" Na ce mata tana wajen Yaya Bashir. Cikin sauri Hajiya ta miƙe ta fita daga falon, nima na bi bayanta. "Je ki kirawo min ita." Na marerece fuska na ce, "Hira suke yi fa." Ta ce min, "Ki je ki kirawo min ita na ce." A sanye na soma tafiya, sai ta gaza haƙuri ta biyo bayana, muka ci karo da Antin Maryam da Yaya Bashir sun jero zuwa cikin gida. Yana ganin Hajiya ya juya bai ce komai ba. Hajiya ta ce, "Sannu yar iska, sau nawa zan faɗa miki banda sakin jiki da nuna zallar soyayya?" Sai Maryam ta soma kuka, ni ma na soma taya ta. Ganin haka sai Hajiya ta sassauta murya ta ce, "Maryam, idan kika sake sosai kika saki jiki da shi, ba za ki iya aiwatar da abin da aka saka ki ba." Mu dai ba mu tsaya jin abin da Hajiya take cewa ba, na wuce ɗaki, ita ma ta biyo bayana. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tsakiyar dare daga ni har Maryam babu wanda ya runtsa. Maryam tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ce, "Salma, jikina yana bani ba alheri Baba Sanusi da Hajiya suke kullawa ba, saboda kina jin huɗubar da suke yi min a gabanki. Ni ina ganin zan haƙura da auren shi saboda kada su zo su cutar da rayuwarsa." Na ce mata, "Idan muka yi haka mu cewa abanmu me? Kin san dole sai muna da hujja mai ƙarfi za mu faɗa masa cewar kin janye, kuma janyewar taki ba zai zama waraka ga Yaya Bashir ba, don Hajiya da Baba suna iya yin duk abin da suke son aiwatarwa a kansa, ko kina tare da shi ko ba kya tare da shi, illa iyaka kudurinsu idan kina tare da shi zai fi cika." Ta ce mun, "To ina mafita, Salma?" Addu'a ita ce mafita, babu abin da ya gagari Allah. Ta ce, "Kin gama magana." Na yi uwa na yi makarbiya, ina koya wa Suleiman karatun Hausa haɗi da rubutu da duk wani abu da ba shi da wayewa a kai. Haka na kuma haɗa shi da maƙocinmu, mijin ƙawata Nabila, yana ƙara koyar da shi. Shi ma Yaya Bashir ya samar masa makarantar yaƙi da jahilci ta manya, yana zuwa duk Asabar da Lahadi. Babbar sa'ar da muka yi, Suleiman yana da ƙwaƙwalwa sosai, kuma da yake yana da son karatun ya mai da hankali sosai, duk inda ka gan shi da biro da takarda. Hajiya ta yi ta yi ta raba ni da shi, amma na ƙi. Ta yi faɗan har ta gaji ta zuba mana ido. Yadda take nuna wa Yaya Bashir muguwar tsana a fili, haka take nuna wa Suleiman. Hakan yasa ko cikin gidanmu baya shiga sai sashensu. Idan suka haɗu da Hajiya a waje ya gaishe da ita, ba ta amsawa, sai dai habaici ya biyo baya. Duk tsaurin kai irin na Asama'u tana raga masa. Ita daman Aisha bata cika shiga harkar mutane ba, ta fi son ta shiga ɗaki ta yi kwance tana karance-karancenta, don haka babu ruwanta da Yaya Bashir bare Suleiman. Abbanmu yana matuƙar nuna kulawarsa ga Suleiman saboda hankalinsa da kuma biyayyarsa, gashi yana da ƙwazo akan duk abin da aka saka shi, yana kuma da tsare gaskiya. Dama abu babu abin da yake son mutum da shi sai waɗannan abubuwan. Yadda za ka san Suleiman yana jin daɗin zaman Kano, cikin watanni 4 da zuwan shi ƙiba ya soma gogewa, ruwan karkara ya soma zama ruwan maraya, ya iya saka kaya irin na 'yan binni, ya daina shiririta da ƙauyanci, illa iyaka ba shi da shishigi ko kaɗan, baya shiga abin da bai shafe shi ba.
Abinda aka saka shi a ciki nan yake shiga. Yanzu ya iya karatun Hausa da rubutu, ya dage sosai da karatu, ya ce makaranta zai ci gaba. To, sauran kwana 2 a ɗaura auren su Maryam, gidanmu ya so macika da baƙi, musamman dangin su hajiyarmu. Har mahaifiyar Maryam tana gidanmu, saboda abbanmu shine ya ɗauki nauyin bikin duka gaba ɗaya. Tun Suleiman yana da wata 2 a gidanmu, Bashir ya saka direbanmu ya koya masa mota. Da yake na da natsuwa, bai sha wata wahala ba hannun shi ya faɗa. Yana cikin farar shadda da aka yi mata ɗinkin tazarce, takalmi baki, haka ma hularsa. Ya jingina da ƙofar ɗakin yaya Bashir. Na isa gaban shi, fuska ta ɗauke da fara'a, na ce masa, "A'a yaya Suleiman, yau kuma ina za a aka ci ado haka?" Ya murmushi ya ce, "Zance zani nake son ki raka ni." Na kyalkyale da dariya. In dai haka ne da na yi munna. Na ce masa, "Shakka babu." Ya ce mun, "San ina neman aure ba, Hajiya Salma?" Yana faɗar haka na ji gabana ya faɗi ba tare da na san dalilin faruwa hakan ba. Ne ƙarfin halin gyaɗa masa kai, na ce masa, "Ai baka taɓa faɗa mun ba." A hankali ya ce mun, "Baki san ina da mata ɗaya a ƙauye ba? Irin ladan noman nan ce aka bani ita. Ina shirin ƙara ta biyu, daga nan Alhaji Bashir ya ɗauko ni ya taho da ni binni." Na dube shi sama da ƙasa na ce masa, "To Allah ya kiyaye hanya, idan za ka ƙara zuwa nan gaba zan maka rakiya don na ga matarka." Ya nuna min jin daɗinsa sosai tare da yi min godiya, ya ƙara da cewa, "Tare da su goggonmu za mu zo, za ki ganta tun anan." Na ce masa, "Ka ce muna da manyan baƙi kenan, Allah ya kawo ku lafiya." Ya ce, "Amin, na gode Hajiya Salma, Allah ya baki miji na gari." Sai tsiga jikina ta tashi yar, na yi masa kallon ido cikin ido. Ban san me ya ji ba, sai gani ne kawai ya sun koyar da kansa ƙasa. Na juya na koma cikin gida, fuska ta cike da damuwa sosai, ban san ko damuwar mecece ba. To Baba Sanusi da hajiyarmu da abbanmu da yaya Bashir suna zaune a falo suna ta lissafin kuɗin da za a sayi kajin biki. Yaya Bashir ya dube ni, "Me yake faruwa ne yau na garan ki a ɓace?" A taƙaice na ce masa ba komai, saboda yanzu ba wani shiri sosai muke da shi ba, saboda ɗaɗɗaga kai da yake yi wa antin Maryam, saboda ya gama fahimtar ta gama matowa a kan shi. Na wuce ɗaki na shiga na samu Asma'u a ɗakin a kwance tana karatun littafin Hausa. Sai na fisge littafin na ce mata, "Wai ke ba a baya hana ki wannan karatun ba? Yarinya tun baki tafasa ba za ki ƙone? Ina ke ina karatun soyayya tun yanzu?" Sai ta miƙe ta fita falo tana kuka, ta shiga falo tana faɗa wa Hajiya, "Hajiya, kin ga Salma ta ƙwace min littafi na ko?" Da miƙe ta yi ɗakin. Cikin sauri ta shigo tana faɗin, "Ba ta kayanta." Na ce mata, "Hajiya, ga fa littafin da take karantawa." Cikin rashin kunya ta ce min, "Gwara ni lokaci na ne, ba soyayya nake yi da yaron gida ba." Magana ta tsaya min a zuciya. Ai ban san lokacin da na fisgo ta ba na kai mata mari. Cikin faɗa na ce mata, "Ni zaki wa rashin kunya?" Sai ko Hajiya ta buga min tsawa. "Kashe min ya zaki don ta faɗi gaske?" Asma'u tana kuka ta ce, "A ƙarya, wallahi soyayya suke yi da Suleiman, kullum ana koya masa kara." Ran Hajiya ya kuma ce min, "Na lura Salma, ke da kuke ana mutu saboda bakin cikin ku. Wato ke taki fitsara har ta wuce ta Maryam ko? Saboda toshewar basira ki rasa wanda zaki so sai Suleiman." Na ce mata, "Wallahi Hajiya, ƙarya take mu." Cikin tsawa ta ce, "Mun yi min shiru, sha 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 kawai da bata san ciwon kanta ba. Ni ba ni da hankali ne? Sau nawa ina miki magana akan alaƙa ke da yaron? Ko kina nufin ban san abin da nake ba? Ko motsi kuka yi a cikin gidan nan ina sane da ku, sai dai kawai na saka wa mutum ido na ga iya gudun ruwan shi. Bara na faɗa miki abin da aka faɗa min akan Suleiman ɗin. Don haka idan ma son shi kike yi sai ki daina, ki fidda shi cikin gaggawa, saboda idan kika yi taurin kai ba ƙaramin garari za ki shiga ba, daga ke har shi ɗan iskan yaron.
Idan kuma yanzu kike son manne masa, shi ma ya manne miki, ina son ki san abin yi tun lokaci bai ƙure miki ba. Don ba za ki amfana da komai ba sai wahalar da kai duka ku biyun. Ki daina kallon yadda da muka yi da auren Maryam da Bashir, kina tsammanin za mu aminta da ki aure sa ne? Shi ma Bashir ɗin kin san dalilin da ya sa muka amince da auren shi da Maryam. Don haka ki shiga taitayinki, ki san inda yake miki ciwo. Tana gama faɗa haka ta juya ta fita daga cikin ɗakin ta banni a tsaye kamar wacce aka kafe. Sai da daddare muka zauna da Maryam, na bata labarin yadda muka yi da Suleiman da Hajiya da safe. Maryam ta ce min, a gaskiya ko ni ba na jin daɗin yadda kike sakarwa Suleiman jiki, ba aji ko ɗaya ba ajinki ba ne. Na sha faɗa miki amma kin kasa gane haka. Sai na miƙe zaune muna kallon juna. Na ce mata, Anti Maryam, idan har irin wannan ganewar kike so na yi, ba zan gane ba kuwa. Sai ta ja tsaki, me kike nufi? Ku ne kuke zargin da wani abu a zuciyata game da Suleiman. Maryam ta ce, magana fa ake yi ta hankali da mutane masu hankali. Ni dai abin da zan kuma faɗa miki, kada ki ba da kanki ga wanda ba shi da aji, saboda ko ni ba zan baki goyon baya ba, ballantana Hajiya tana faɗa miki. Da ciji leɓe na juya mata baya, ban ƙara mata magana ba. Zuciya ta dai na san babu batun yin soyayya da Suleiman, ban ma taɓa yin soyayya ba bare na santa. Abu ɗaya kawai na sani, na damu da Suleiman, komai yana burge ni, ina ganin kyawun shi, ina ƙiyasta duk lokacin da ya gama wayewa ya karatu sai an kalle shi an ƙara. Baya burge ni a yanzu, kuma bana fatan mu zama masoya a yanzu saboda babu son shi ko ɗaya a cikin raina. Abu ɗaya da na ji game da shi, lokacin da ya faɗa min yana da mata, na ji tsigar jikina ta tashi kuma na rasa dalilin faruwar haka. To, bikin su Anti Maryam da Yaya Bashir ya yi armashi sosai, an kashe kuɗi, an yi abubuwa na bajinta. Sati guda cif aka ɗauka ana shagali. Ranar Lahadi bayan an ɗaura aure da safe aka yi walima, da yamma aka kai amarya ɗakinta, muka yi kuka mai yawa na rabuwa. To ban baro gidan ba sai wuraren 12n dare. Shi ma Yaya Bashir ne ya dawo daga rakiyar abokansa 'yan sayan baki. Bai san ina gidan ba, yana gani na ya fuska. Ya ce, ke kuma me kike har yanzu baki tafi gida ba? Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya ce da ni, ga Suleiman can yanzu zai tafi, sai ki tashi ku tafi tare. Na ce masa, a nan fa zan kwana yaya. Ya ce min, ina wasa da ke ne ina faɗa kina faɗa? Ai ko sallama ban yi da Anti Maryam ba, na yo waje da na samu Suleiman ya tada mota zai ja, ya so mu tafiya ya ga na fito, don haka ya tsaya ya fito yana fara'a ya buɗe bin baya yana faɗin, ya ƙuri Hajiya Salma, haka aure yake, idan kuna tare da wanda kuka shaƙu, idan aka raba ku sai ka shiga damuwa. Ni dai ban ce masa komai ba, na shiga na zauna, ya kuma ya shiga ɓangaren direba ya ja muka so tafiya. Yana faɗin, ke ma da kin tsaye da naki da yanzu da ke aka haɗa. Na ce masa, kai ma ka tsayar mana ka yi ta biyu. Ya yi dariya a hankali ya ce min, ina da muradin haka, ina son ma na ƙara guda biyu su zama uku. Sai na kau da kai ban kuma bi ta kan shi ba har muka ƙarasa ƙofar gida. Ya ham mai gadi ya ja ƙofa muka shiga. Faɗa Baba Sanusi muka so maji, sai gaba na yanki ya faɗi. Na ce, oh, wannan bawan Allah me yake yi a gidan nan har wannan lokacin? Ina fitowa daga cikin mota, ban gama fitowar ba kuwa ya taho da sauri yana zuwa ko ya ɗauke ni da mari, wanda sai da ya saka wasu fararen taurari suka gifta ta cikin idanuna. Na dafe kunci na. Hajiya ita ma ta zabura ta yo wajen da Suleiman yake ta so mazazzaga masa masifa. Shi kuwa ya tsugunna ƙasa yana ba ta haƙuri. Baba ya ce, ai duk iskancin yana wajen Salma. Ƙarfe 12n dare kina tare da wannan matsayacin ɗan ƙauyen. Eh, daga ina kuke? Ba wani waje muka je ba. Hajiya ta katse ni. Duk maganar da na faɗa miki baki ji ba ko? A wajen dina ina ganin wani ɗan gidan minista yana ta binki yana miki magana.
Amma kika riƙa yi masa wulaƙanci, ke hankalinki yana kan Suleiman ko? Kowace tsiya za ki tsinta a wajen shi oho. Hawaye kawai yake fita daga cikin idona. Da sauri na matsa wajen da motar take, da ɗauko jakata na yi cikin gida na basu suna ta zazzaga masa zagi iri-iri da gori. Baba har yana cewa wallahi idan baka daina yi mana shishigi irin wannan ba, sai mun kore ka daga gidan nan. Ka bar ganin wannan uban iyayen Bashir ne ya kawo ka, idan ba mu so ba da yanzu baka gidan. Banda zalama taka ina kai ina shishige wa 'yar babban gida kamar wannan, eh? Ni dai ina jikin windo ina kallon lokacin da Suleiman ya tashi yana shirin ƙwalla ya wuce ɗaki. Sai na ga Baba Sanusi ya matsa daidai kunnen Hajiya yana mata magana ƙasa-ƙasa. Sai na ga sun ƙyalƙyale da dariya. Da girgiza kai na zube bisa kan gado na soma tunani barkatai wanda ni kaina ban san dalilin yinsa ba. To washe gari 'yan biki suka watse, ciki har da 'yan uwan Bashir da na ƙauyen mahaifiyarsa, wanda suka sha gori da habaice-habaice daga wajen Hajiya da ƙannenta, wai ba su da komai sai tsiya da gidadanci. To yau kusan kwana 3 ba mu haɗu da Suleiman ba. Na san hakan ta faru ne saboda masifar da Hajiya da Baba Sanusi suka yi masa. Hakan yasa sai na ji duk na damu. Na ji zuciyata duka babu daɗi saboda sabon da muka yi da shi, mu zauna muna hira, yana bani labarai na ƙauye da ƙauyancin da ake yi a ƙauye. Duk lokacin da na zauna da shi sai ya bani labarin da zai saka ni nishaɗi. To yanzu Hajiya ta saka min ido sosai, duk wani motsi na tana kallo, ko ƙofar gida zani sai ta haɗa ni da wani ɗan rakiya. To kowane lokaci muna waya da Maryam, amma na ƙi komawa gidanta. Ta yi nacin na koma na ƙi, duk sanda ta dame ni da magana sai na ce mata kina son yaya Bashir ya riƙa jin haushi na, ya riƙa ganin ina shigar masa rayuwa. Lokacin da na faɗi haka sai na ji ta ja tsaki ta ce min ai da yana bani haɗin kai da ba haka ba. Cikin sanyin jiki na ce mata menene kuma ya faru? Da rashin ƙwarin gwiwa ta ce min kin san Allah Salma, ga dukkan alamu zan haƙura da yaya Bashir saboda ya faye jin kai, magana ma tsada take yi masa. Duk ƙoƙarin jan hankalinsa da nake yi ina bin saka majela, amma shi ko a jikinsa. Aikinsa ma ya fi ni mutunci. Na ce kash, me yasa kike da saurin karaya? Duka duka kwanan ku 2 da yin aure amma kin soma ƙorafi? Ki ɗauki gamo na haƙuri ki naɗa a kanki, wata rana sai labari. Ta ce to Allah ya sa, yaushe za ki zo yanzu? Wai me zan miki? A da fa kin ce min idan kika samu kika auri Bashir kallon shi kawai ya isa ya ƙosar da buƙatarki. Da yi ɗan murmushi. Wannan labarin da ne, yanzu kuma ba da ba ne, ke dai ki zo akwai labari. Shikenan zan zo anti, amma kafin na zo ki sani kowace mace jaruma take zama a gidanta, babu yadda za ta ce sai wata ta taya ta zaman gidanta. Muka yi sallama da ita, daga nan na kashe wayar.
A yayin.